الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin ikon Allah mun shiga rana ta 14 yau, watan Ramadan mai albarka, shekara 1445. Cikin baka 24 daidai ga watan Maris ko watan March, watan uku kenan a kalandar wancan lissafi, 2024. Ina tambayoyin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Uwa tana yi wa malam ɗimbin fatan alkhairi.
Jazakallah khaira, jazakallah khaira.
Take cewa ta haihu bayan sati 3, ‘ya'yan nata sun rasu, sannan kuma jininta ya ɗauke. To malam, za ta ci gaba da sallah da ibadar azumi?
Shi jini yani yakan kasance ko na haila, ko jinin biki, ko jinin ciwo, ana kiran shi damu fasad, jini wanda ya karye, shine istihada kenan. Duk cikin waɗannan jinai ne za a ce ko jinaye guda uku, ɗaya baya hana komai, shine jinin istihala. Amma jinin biki wanda in aka haihu to wannan yana hana duk abin da haila ke hanawa. To yanzu magana ita ce ta haihu, ‘ya'yan kuma sun rasu. Allahu akbar, Allah mai da alkhairi, Allah ya ji kansu su zamanto hanyar ceto ga iyayensu. To da suka rasu nan jinin ya ɗauke ko bai ɗauke ba? Yau bayan sati 3 sai ya ɗauke. Ai shi kenan, magana ta ƙare. Shi kenan. Ai ƙa'ida ita ce, wato sukan ce alhukumu ya duru ma al'illati wujudan wa adama. Idza ikhtallat al-illa ikhtalla al-hukm. A har kullum hukunci yana tare da dalili. Ka ɗauki misali dalilin haramta giya, dan tana bugarwa. To in dai aka hargitsa ta bugarwa babu ita fa, wasu suna ganin babu laifi a shata, tunda ba giya bace kuma kenan. Amma duk da haka ma a guji haka dan kar ta buɗe ƙofar ɓarna. Kun fahimta? To tunda dalilin da ya sa ba za ta yi sallah ba jinin ne, to ya ɗauke. Ta jira mai to. In ya sake dawowa, shikenan ta dakata. Kada wuce kwana 40. At most, kada wuce 60. Shikenan magana ta. Allah ya sa.
Kwana mai amfani.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Ke cewa malam, menene ingancin idan an haihu kiran sallah da ake yi a kunnen yaro?
Ito, wannan kiran sallah bai inganta ba. Mafi ma rashin inganci ta da iƙama. Ƙwarai, za ga idan an yi haihuwa sai a kira sallah, Allahu akbar, Allahu akbar a kunnen yaro. Bai inganta ba hadisi. Ibn al-Qayyim ya koro cikin littafin shi, wato Tuhfatul Mawdud. Amma shi ma ya ambaci rashin ingancin hadisi. Imam al-Albani yake cewa abin da ya ja hankalina har ma na hassana hadisin shine maganar Ibn al-Qayyim. Ya kamata ya zamanto lafazin ya fi haka. Da'ifun ne jiddan, ba da'ifi wanda ke da ƙabiliya na injibariya ba. Wani lafazin malaman hadisi. Kana iya samun hadisi bai inganta ba, amma ba wai mai rauni ne jiddan ba. Albani ya ce abin da ya ɗauke ni kenan. Da yake malamai ne masu adalci, ya fahimci cewa a'a, ai fa hadisin nan da'ifi ne. To wanda ya fi shi ma rashin inganci kamar da na faɗa, hadisin ta da iƙama. Abin da ke jan hankalin mutane zuwa ga kiran sallah a kunne yaron aka haihuwa, daga ciki akwai wata waƙa da wani ya waƙe a Arabiya. Ya ce, "Adhanul mar'i hina tifli ya'ti, wa ta'khiru salati ila al-mamati, dalilun anna mahyahu yasiru kama bayna al-adhani ila al-mamati, kama ila salati." Ya ce, "Adhanul mar'i," Kiran sallah da mutum kan yi hina tiflu ya'ti, a lokacin da jinjiri ya zo, ba suna kiran sallah ba? Sai malamin ya waƙe ce ya nuna maka ashe tsakaninka da ajali ba nisa. Ya ce kiran sallan da ake a kunnin yaro an haife shi, duk inda aka yi kiran sallah ya kamata ta da sallah ko? To amma shi wannan yaro da aka kira sallah, sallar sai aka batta sai lokacin da ya mutu tukun. Ya ce to in ka fahimci haka, a masallatayya da an kira sallah akan yi wata ɗaya kafin a tada sallah? To da an kira za a tayar. Ya ce to yanda ka san babu tsayi, to haka tsayin mutuwarka bayan an kira sallah a kunninka. Ba ku gane ba ko? Shi ne ma'ana wannan baitin. Wasu suna ganin daga wannan ma dalili ne, amma kamar yadda muka ji hadisi bai inganta ba, mu taƙaito kan abin da sunna ta tabbatar. Wallahu alam wa bihi tawfiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ƙara haske. Yake cewa malam, na kan ji a cikin tafsiri ana yi wa Annabi Musa kirari da ɗan Imran. A kuma ana ambaton Maryam da mahaifinta Imran. Menene alaƙarsu? Mahaifinsu ɗaya ne?
La, alaƙa ce kawai ta suna. Aminu ɗan gidan Bala, Yahaya ɗan gidan Bala. To dole kuma gida ɗaya suka fito? To, shi wannan Balan a 1980 aka haife shi, wancan kuma 1920. Duk ba baloli ne guda biyu ba? To me alaƙa tsakanin su? Wannan shine kawai misali. Imrana wancan ba shine Imrana wannan ba. Khalas. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Ubangiji ya ji ƙan walidai. Yake cewa malam, ni na kasance ina yin aski malu.
Aski me? Oh, ƙwalƙwabo. Na'am.
Sai yake cewa malam, sai ake jan kunne na da cewa babu kyau. Dan Allah malam, yaya al'amarin?
Shi aski ƙwaryar molo ko kuma ƙwalƙwal ko tas-tas ko malo a harshen ku. Da farko tukun haram ne ko halal? Abin da ya samu suke cewa bai inganta ba saboda ba a taɓa samu annabi ya yi irin wannan ba in ba lokacin aikin hajji ba. Shikenan. To amma idan mutum aka ce gashin nan na mai ciwo yana haifar da cuta a kan shi, maganin shine ya aske. Akwai kwarkwata a ka misali, ko akwai ƙuma, ko akwai ƙazunzumi, ko akwai. Aka ce ka je ka wanke, wani masanin fata dermatologist ya ce ka je ka aske a yi ƙwalƙwabo. To menene laifi? Amma a aikin hajji ƙwalƙwabo, ƙwaryan molo, annabi ya yi addu'a ga mai tas-tas har sau uku. Ya ce rahimallahu al-muhalliqin. Sahabbai suka ce wal muqassirin. Allah ya ji ƙan duk waɗanda suke yin aski tas-tas lokacin aikin hajji in suka sauke ihrami. Aka ce ya manzon Allah, masu kwas-kwas saisaye, bai tanka musu ba. Ya sake cewa rahimallahu al-muhalliqin. Allah ya ji ƙan har sau uku. Na huɗu ce to shikenan ku je da masu saisaye ɗin. Daga nan aka fahimci cewa ashe yin ƙwalƙwabo lokacin aji shine masu sunna. Kar ka yi saisaye, yi ƙwalƙwabo. To in ba wannan ba a rayuwa ta yau da gobe, ni ban ce haramun ne don ka yi ƙwalƙwabo ba. Ba za ka yi inkari da mutum ya kawo misali. La'alla a garinsu al'adar ce a yi haka. In dai kuma camfawa aka yi wannan ƙwalƙwabon yana da alaƙa da wani kaza na samun arziki ko talauci, to kaga an shigo da ruɗu kuma kenan misali. Araftum? Saboda haka ba laifi ba ne mutum, amma gaskiya ba abu ne da aka samu annabi yana yi ba sallallahu alaihi wasallam. La'alla kuma ka ce saboda yanayin gashi irin nasu ba irin namu ba ne. Idan mutum ya yi saboda wani dalili, rashin lafiya ko ya sami wato sauƙi a kan shi, ba ka cewa ya haram, amma ba shi ne abin da aka san shi a asalin karantarwa ba. Babu laifi ka aske gashin ka saɓe gaba ɗaya. Kakan ce da ainihin baba kai min skin. Menene skin? Ma'ana ka yi aski ka saɓe gashin gaba ɗaya kawai. Amma tas-tas kaga an sa reza, kaga kai na sheƙi a farin wata. To wannan, kamar da na faɗa, ban ce da ku haramun ba ne, Amma ba a samu annabi yana haka ba in ba lokaci na aikin hajji ba. A lokaci guda kuma baka cewa haramun ne in ya zama al'adar da mutane ke kai. Wallahu ta'ala a'lamu bihi tawfiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Tambaya ta ƙarshe ke cewa malam Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyyakum.
Yace malam, menene mu'amalar ɗaliba mace da Alƙur'ani wacce take hadda yayin rashin tsarki?
To na baka ko? Ita ƴa mace alaƙarta da Ƙur'ani ai kamar kowane irin mutum ne ai. To amma bambancin shine ita fa tana jinin al'ada. Sai mu ce kai ma kana janaba. Sai muka ce ƙari ita ma tana janaba ɗin. In ka kalli abuwa ta ɗoru a kanka da abu biyu, jinin haila, jinin biki, ga kuma ainihin janaba, har da jinin ciwo. To ya mace ta mu'amalanci Ƙur'ani kullum tana tare da shi. Amma in tana jini, zance mafi kyau ta haƙura sai ta yi tsarki tukun. Akwai wanda suke ganin babu laifi in dai da larura, misali za ta kawo hadda, za ta yi tasmi'i gun malaminta, ko tasmi'i, kuma ba ta yi muraja'a ba, kuma kila sa'anninta su tsere mata su bar ta baya. To bisa wannan larura in ka kalla akwai masu fahimtar ta iya buɗe ƙur'anin ta karanta, ko kuma mafi sauƙi ga waya. Waya ba za ka ba shi hukuncin ka ce takardar ƙur'ani ba ne. Kun gane ko? Tana iya buɗe ainihin shafi na waya ta duba ko da bata karanta da baka annabi. Yanzu abu ya zo cikin sauƙi a yanzu ai. Amma shi ita takardar ƙur'anin ka ta taɓa shi. Ta bari sai in ta samu tsarki tukun, in ya so ta koma zuwa ga mu'amala da shi. Ayar da wasu ke karantawa la yamassuhu illal mutahharun. To ba Qur'ani ake nufi ba. Ba Qur'ani ake nufi da la yamassuhu ba. Ana nufin Allahul Mahfuz ne. Ana nufin Allahul Mahfuz shine wanda la yamassuhu illal mutahharun. Kuma al-mutahharun su ne mala'iku, su ne mutahharun. Kun san dalili? Saboda Allah ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu. Innahu qur'ani littafi ne mai mutunci mai girma. Suna ɗaya kenan ko? Sai ce fi kitabin, shi wannan ƙur'ani yana cikin wani case, wani littafi maknun alkintacce. Abu nawa aka ambata? Ƙur'anun fi kitabin. Sai Allah ce la yamassuhu, ba mai shafar shi. To wanne ne? Ƙur'anin ake nufi ko shi gidan da ƙur'ani ke ciki? A ƙa'idar Arabiya in ka ambaci suna biyu sannan ka faɗi pronoun lamiri, lamiri na koma zuwa ga na kusa. Da aka suka ce nan ba ƙur'ani, ana nufin Allahul Mahfuz ne. In ka ce na ga Aminu da Yahaya na aike shi, Yahaya kake nufi kai tsaye, saboda ka ambaci Aminu da Yahaya sai ka faɗi lamiri, wannan lamiri goes back to nearest wanda yake kusa misali. To nan ƙa'idar suke amfani da ta cewa ad-damiru ya'udu ila aqrab madhkur ismain, lamiri kan koma zuwa ga mafi kusaci ne. Ko ku gane ba ko? Na ga Aisha da Maimuna na karantar da ita, Maimuna kake nufi? Suna biyu, amma lamiri zai koma zuwa ga nearest mafi kusaci. To a nan Allah ya ce innahu laqur'anun karim. Kaga an faɗi suna ɗaya, Qur'an fi kitabin. Qur'ani yana cikin wani gida makanun la yamassuhu, to wannan gidan ake nufi. Ba za ka tsallaka ma Qur'ani ba. So masu kafa da wannan aya a matsayin Qur'ani ba daidai ba ne in muka koma zuwa ga wannan ka'ida. Na'am, ya zo a cikin hadisi la yamassu illa tahir. Kuma sannan mutahharun ana nufin mala'iku ne. Mutahharun domin su ne wanda ba sa saba ma Allah abin da ya umarce su, kuma wa yaf'aluna ma yu'maru. Amma ni da kai da sauran akwai yiwuwar mu sabo, Allah ka kare mu ka tsare mu. Amma su kuma mala'iku su an da haka Allah ta'ala ce mutahharun, wanda suke purified ba sa yin sabo. Saboda haka su ke iya zuwa kusa da Allahul Mahfuz. Amsa kenan da ƙarin bayani kan abin da ka tambaya. Hunaka su'al? To insha Allah gaba ɗayan uwa ɗalibai, a Ƙarshen darasi duk sai mu saka mu cikin addu'a, kowa da bukatun shi, kowa ya halarto da bukatun shi a zuci, albarkacin irin wannan gangami da Allah yake son irin shi, sai mu gaya ma Allah bukatunmu da kukanmu zuwa gare shi, saboda shi ke da abin bayarwa. Allah ka ba mu ka samu dace. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا.
Na'am.
والحمد لله رب العالمين.
Ina?
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به.
Na'am.
انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, haka ne? Falamma nasu ma dhukkiru bihi. A lokacin da kafirai suka yi biris da abin da aka wa'aztar da su akai, domin Allah sai ce nasu suka mance. To inda mantuwa ne, ai da ba su da laifi. Mantuwa a Arabiya takan zo a ma'ana biyu. Ko da Hausa muna faɗa, mantuwa takan zo ana nufin kai da Allah bashi kawai, kai da Allah manta da shi. Kaga ba mantuwa ba ne ta gafala. A wallahi na manta, kaga gafala kenan. Amma ai sai na manta da shi, kana nufin kai watsi da shi. To Qur'ani yana faɗin haka. Nasullaha fa nasiyahu. Sun bar Allah, Allah ya fatali da su. Bayan kuma Allah ce wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji baya mantuwa, kuma gashi ya ce ya mantuwa. La, ma'ana da suka bar Allah sai Allah ya fatali da su. Shine ma'anan. Araftum? Yawwa. To nan ya'ani falamma nasu, lokacin da suka mance, lokacin da suka yi biris. Kar ka ɗauka mantuwa wanda yake na gafala wanda ba a kama ka da shi. Ko? Yanzu idan ka mance ka ci abinci da azumi da ranar yanzu haka Allah ya kiyaye, haka baka da laifi. Dan ka mutu ba irin wannan ake nufi ba. Mantuwa ta biris da ko shakulatin ɓangaro ko in kula. To falamma a lokacin da nasu suka yi biris da ma zukiru bihi, abin da aka wa'astar da su da shi, to shi kenan fatahna alayhim abwaba kulli shay. Allah sai muka saka musu duniya gaba ɗaya. To da haka daga nan malamai suka fitar da wata ƙa'ida, suka ce duk wanda ya ga yana fantamawa a sabo, Allah kuma na fantama mai dukiya, to wallahi ya ji tsoro. Wallahi yana cikin mummunan bala'i. Wannan ana kiran shi talala mai kamar sake, shine sanastadrijuhum min haythu
La ya'lam.
A ba abin da ba yi, kasino, gidan caca, gidan karuwai, duk tsiya ta kuma kuɗi na zuwa ba iyaka. Sai ce kaga Allah na so na. Ina ina jaka daga nan Kundila in ka ɗaura mata igiya mai nisan kilomita 10, kana nan zaune sai ka riƙe igiyarka, ita kuma sai ta ruga da gudu. In ta ƙure malejin igiyar fa, daga jawo ta. To abin da kai mata shine talala mai kamar. To haka Allah ke ma duk mai sabo kuma yana jin daɗi. A'a, da matsala fa. Shi mumini wanda zuciyarsa na da lafiya, in ya faɗa laifi sai duk malam duniya ta yi masa kunci. To ka gode wa Allah, Allah ya barka da imani ke, zuciyarka bata buga ba. Ai bugawa iri biyu ce, akwai bugawa ta likitoci, akwai bugawa ta imani ya tafi. Wannan shine hadari ai.
Da suka yi biris, kar ku ce suka mance, eh, lafazin mantuwa, amma na muku bayanin mantuwa yanda yake Arabiya. Lokacin da suka yi biris da abin da aka wa'aztar da su, fatahna alaihim abwaba kulli shay. Allah ce kulli shay, kasuwanci, ni'imomi, mata, gidaje, ɗaukaka, su ne duk wace tsiya ce. Yanzu abin da ke ruɗin kafiran duniya kenan. Za ka ƙasa ta ce bata ma yadda Allah na nan ba. China suna ganin Allah babu shi. Ya? Amma yanzu China kaga irin arzikin da take da shi. Yuan ɗinta, America tana cin bashi daga ainihin China, kun san da haka? Ba ruwansu da ma turancin da kuke wani takama da shi. Sai Mandarin, can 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 can, abin da suke kenan misali. Kuma da shi suke da technology, kayayyakinsu. Japan, bautan Mikado suke yi. Suke da komai a yau. Sai ka ɗauka to Allah ya musu buɗi domin su ne jagorori wajen cewa Allah babu mashi. So kada wani mai saɓo ya ruɗu da fantamawa ta dukiya da buɗi da Allah ya mai. Shine istidraji. Har magabata ɗaya kan ce, to Ubangiji, anya ina zama lafiya da kai kuwa? Na ga shekaru aru-aru ina cikin ni'ima ko ciwon kai ban yi ba, ya Allah. Kaga ai ba suna gayyatan bala'in ba ne, a'a, suna cikin tsoro ne. Har suka ce zama ba ibtila'i ba jarabawa, kai ka binciki ma imaninka ai. Ibtila'i kan zo saboda mutunta ka da Allah zai yi, ko ɗaga ko kankare zunubai misali. To amma shi kafiri fa ba abin da ya shalle shi, yana ganin wayon shi ne, iyawar shi ce. To shi ne Allah ke gaya mana, muminai ku ji, falamma zama mai ta, falamma a lokacin da nasu suka yi biris da ma zukiru, abin da aka wa'azi da shi, fatahana sai muka buɗe a kansu abuwa ba ƙofin kulli shay na arziki. Hatta idza farihu, har lokacin da suka cika da annashuwa, ai mu ke da kaza, mu ne super powers, we can fire and hire, hire and fire. Mu shine farihu kenan. Suke da komai, to a nan kuma akhadnahum baghtatan. Allah ce sai mu damƙe su kai tsaye. Fir'auna da yayi tsiri da tsiri tsitsi a tsiyata ko rana ɗaya Allah ya damƙe shi, ruwa ya shanye shi gaba ɗaya. To haka Allah ke makafiri da duk wanda ya natsu da duniyan nan ya mai da sabo kamar wani kayan ɗan goma mai ƙanshin ɗan goma, kayan gabas mai ƙanshin ɗan goma. Sai mu damƙe su baghtatan ba da sani ba, wato katsahan, fa idahum mublisun, sai ka iske su ai ayisuna min rahmatillah, shine mublisun. Sun kasance a daburce masu ɗebe ƙauna gabanin rahmar Ubangiji. Faƙuɗi'a, aya ta gaba kenan. Daga nan sai a katse, a ainihin wato jijjige dabirul qaum, tushi da jigo na mutanen da zalamu suka zalunci kansu. Kalmar dabir shine abin da ya rage naka, tushi. To sai Allah ya halaka su, ya halaka ma duk wani tushen su gaba ɗaya, shine dabir. Ita ce addu'ar annabin Allah Nuhu. La tadhar alal ardi min al kafirin dayyara. Innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran. To kaga dabir kenan. Kar ka bar gaba ɗaya tushen su, Allah tumɓuke su, dabir kenan. To haka Allah ya musu, a tumɓuke mutum ba ma tsatson shi. Malam, sabo mugun abu ne. Allah ka tsare muka kare.
Amin.
Mafi hadarin sabo kuma shirka. Allah. Mai biye bid'a, mai biye kabira, kaba'ira, mai biye sagha'ira, mai biye wato fantamawa cikin halal. Shi abin asalin shi ba haramun ba ne. Ito amma ka fara da yawa. Yanzu ka ɗauki misali, abinci da aka halatta maka cinsa ai ba laifi ba ne. To amma sai ka ci, ka ci, ka ci fiye da buƙatar jikinka. Sai cututtuka, sai yawan bacci, sai ka kasa taɓuka ibada. Kaga asalin abin halal ne, amma shaiɗan ya shigo maka ta hanya. Sai ka yi a hankali.
Mota ta hawa, mallaki duk abin da kake so. Sai shaɗin ya ce da kai irin ka kafi ƙarfin kawo mota iri kaza. Kawo wadda duk garin ba mai irin ta. Kaga shaɗin ya shigo maka. Asali halal ne amma shigo maka don kai girman kai. Shaɗan baya bacci, yana da tarko tarko ɗai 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 guda bakwai. Shaɗan ba? Tarko har bakwai. Cikin tarkon shi akwai wanda hatta annabawa bai ƙyale su ba. Shaɗan ba kyau. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ka tsare mu. Da haka aka tumɓuke dabira, wato tsatso da jigogin waɗanda suka zalunci kansu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah Rabbi mai tarbiyyantar da al'alamina. Karkace talikai a nan, halittu gaba ɗaya. Na sha faɗa duk inda al'alamina ta zo a cikin sangalin ɗorin Arabiya, a cikin sangalin ɗori na Arabiya, to kar ka fassara wannan da talikai, sai dai ka ce halitta. Al'alamin duk abin da ba Allah ba shine alamin. Kai kuma idan ka ce talikai, to ai shi Bahaushe talikai yana nufin ɗan adam ne kawai. Dan yakan ce Adamu kakan, ko ba ku san haka ba ne? Adamu kakan, kana nufin, yana nufin Annabi Adamu kakan raƙuma ne? Kakan bishiya? Kakan kogi? To ita kuma alamina da bishiya da dabbobi, duk abin da yake ba Allah ba sunan shi alam. Kun gane? Saboda sai dai ka ce rabbil alamin, ubangijin halittu gaba ɗaya. Qul, gaya musu, ara'aytum, ku bani labari, in akhadha Allahu sam'akum, inda Allah zai ƙwace ya karɓe jinku, wa absarakum, da kuma gannanku, wa khatama ala qulubikum, Allah ya doka rufi akan zukatanku, man ilahun ghairullah, wani abin bauta kuke da shi in ba Allah ba, ya tiku da zai kawo muku duk abin da ya karɓe din. In Allah ya karɓe ido, ya mai da mutum makaho, wal iyadu billah, ya mai da mutum kurma, bebe, wa kake da shi a duniya da zai iya baka? Sai dai ya baka mai kama da haka. In ido ne a baka na akuya, in kunne ne, sai dai a shiga kame kame. Allah ka tsare muka kare.
Amin.
Don haka waɗannan ni'imomi ne Allah bai yadda ka kai su inda Allah bai yadda ba. Banda kallon haramun, Allah ka tsare muka kare muka yafe mana. Bakin nan ni'ima ce, wani baya iya furta magana a fahimce shi. Kai ya baka kana furtawa, kuma sai ka dinga furta ashar da batsa. Haba bawan Allah. Ha? Hannun nan juya takardar Qur'ani da hannun nan, wankewa babanka kaya da hannun nan, ki yarinya shiga kicin ki ma mahaifiyar girki da hannun nan, rubuta wasiƙa mai daɗi zuwa ga matarka, kwantar da hankali kina nan dawowa ya kaza kaza, ya fi kyau. Wani zai rubuta ma karuwa ne, wani kuma zai sa hannu a yi satar dukiya ne, amma hannun hannu ne misali. Ƙafan nan taka yi tattaki ka zo gun tafsiri da ƙafa, je ka masallacin juma'a, je ka sada zumunta, a shiga cikin kwambar jama'a, a je a gyara makabartu wanda suke kwanci kafin ma mutum kwanta a wurin misali. Amma wani sai ɗauki ƙafa je sata, ya haura gidan mutane. Ƙafar ƙafa ce, amma ka kalli utilization, wani ya munana amfani da ita, wani kuma kyautata. Kuna fahimta? Saboda haka ya'ani idan Allah ya karɓe su, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a faj'alakum sam rasul. Allah shi ya fito da ku daga cikkunan iyayenku mata ba abin da kuka sani, ya sanya muku asam ji da kuma gani, wal afida da zakata. Kaɗan kuke gode wa Allah. Amma kun fito duniya ba abin da kuka sani. Da na zo duniya, da kika zo, muka zo, suka zo, muka zo. A lokacin zuwanka da aka haife ka, kana iya magana lokacin? Sai cara ihu. Kana iya ganewa ne? A hankali kake haɓaka, kake haɓaka, kuma daga sa ci gaba da rage abu misali, sai a rage ka. Saboda haka in Allah ya karɓe su, ya doka muku rufi, wani Allahn kuke da shi ba Allah ba ne ya atikum bihi zai kawo muku wannan. Unzur, Allah ce kalla, duba, kaifa yanda nusarriful ayat, muke bayanin aya daki daki daki, amma kuma thummahum, kalli yanda suke yasdifun, suke bauɗewa su kauce. To kar ka zamanto mai kaucewa. Da ka ji aya ka ce Allahu akbar, Allah ba ni ikon aiki da ita. Shikenan kawai. Da zaran Qur'ani ya baka umarni, maza maza je ka zuwa ga Ubangiji. Allah ga dokarka, Allah ba zan iya ba in baka taimake ni ba.
Ya ga kamar ce mai daga nan sai ƙara bayyana mala'iku wannan nawa ne da gaske yake. Allah ka ba mu irin wannan.
Amin.
Amma ka ji gaskiyar ta shiga ta nan ta bulle can baka damu ba, a da matsala fa. Saboda muna kan tafiya ne, tafiya ce a gaban mu, tafiya ce a gaban mu yawa. Yau da an yi mu don mu zauna har abada ne, ai shikenan. Kana ganin da mutuwa take ta ɗauki wani, ta ɗauki wani, ta ɗauki wani. Da yawa mun yi azumin Ramadan da su bara, yau babu su. Da ni da kai da ku ba mai garanti zai gaba ne. Kai kake maganar baɗi, gobe ba ka da tabbasa. Ta haka Allah ta'ala yake cewa kalli yanda muke musu bayani, amma thumma hum yasdifun. Mun riga mun fassara yanda yasdifun suke kaucewa, suke abocewa, suke botsarewa su kauce hanya. Qul ara'aytakum.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Qul ga ya musu ara'aytakum, ku bani labari menene ganin ku in atakum azabullahi baghtatan, idan azabar Allah ta zo muku baghtatan katsahan kwamfa, na'am, ba aune ta zo muku, au jaharatan ko a fili, hal yuhlaku, yuwa za a halaka a lokacin, illa alqawmu zalimun, in ba mutane azzalimi ba. Mana banda mu'minai, mu'mini ya riko da dokar Ubangiji, an gane ko? Kafirai za a halaka su a wannan lokaci idan azaba. Nan sai malamai suka fitar da hukunci cewa idan ana sabo, mutane kan kasu gida uku. Akwai masu sabon ɗaya kenan, akwai masu hanawa cewa ku bari Allah ya hana, biyu kenan. Akwai wanda ba sa sabon ba sa kuma hanawa, sun ce ina ruwan mu, ai ba ma yi. To in Allah ya tashi halakarwa, zai halakar da masu yi da waɗanda suka yi shiru, duk za a haɗe su. Kuna fahimta?
Na'am.
Karka ce to ai yanzu ni malam, yanzu ni yaro ne ba ma yi aure ba. Ai kana da ƙanne, ai ƙannenka ba sa zuwa masallaci, wace gudunmawa ka ba su? Ka taimake su mana, ku zo mu je mu yi sallah. Ka hana su zuwa filin ƙwallo ana sallah suna yarfa gumbujin sallah ba, ka hana su. Samu lokaci ka dinga karantar da su Ƙur'ani, ka dinga ba su aya biyu, aya huɗu misali, alhuruful hijaiyya ɗin nan. Inda kai ma baba ya ɗauki ɗawainiyarka, baba nauyi masa yawa, kai ma ka kama hanya mana abin da ya yi. Suka ce ainihin rubbitum liturabbu, an muku tarbiyya ne don ku tarbiyyantar da wasu. An gane ko?
Na'am.
To wannan shine ta haka al'amura ke tafiya daidai. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Je ka aya ta gaba.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ta'ala ya faɗa a wannan aya mai lamba 48 daidai, wa ma nursilul mursalin, ya ai ba ma aiko da manzanni, an gane ko, illa face. Ku duba hikimar aiko da manzanni gashi shine suke faɗa a cikin balaga, suna cewa al-istisna'u ba'da an-nafi yufidu al-hasr wal qasr. Ku ji ƙa'ida ɗin, ƙa'ida ce balaghiya. Al-istithna'u ba'da an-nafi yufidu al-hasr wal qasr. Wai toga cewa bayan korewa na fa'idantar da tsukewa. Ba a gane ba. In na ce da kai ban ce ka je kasuwa ba sai dan ka sayo min dankalin Hausa. To kaga nan ban ce ba, na kore hikimar zuwan kasuwa. Sai na tsuke cikin wani abu ɗaya, ka sayo me? In ka kwaso min dankalin Turawa ka saba. Shine ka'idar ai. Wai al-istithna'u toga cewa ba'da nafi bayan korewa yufidul hasra yana fa'idantar da tsukewa.
Exclusivity kenan. Shi yasa aka ce la ilaha illallah, an kore samar abin bauta in ba Allah ba. Ba ku gane ba. Ni ban ce ka je makaranta ba, jami'a ba, sai dan ka karanta medicine. Kenan kar ka karanta political science. Domin na kore hikimar zuwanka, amma na tsoke hikimar cikin mai abu ɗaya. To wannan hikima ce a cikin balaga, kuma daga cikin abin da ke taimaka ma duk mai tafsiri ya gano loga Qur'ani, ilimi huɗu. In ka fasa su za su kai 12: nahau, sarfu, balaga da rassanta, ma'ani, badi' da kuma ainihin albayan, da kuma ilmu matnin lugha. Matnin lugha shine kamar shi'ir, irin su Banat Su'adu, irin baitoci na waƙen Laraba, irin ka yalwata sanin arabiyar ka misali. Da yawan sauran malaman lugha sai su baka misali saƙo, su baka wato complete abin da kake buƙata wajen fassara littafin Allah, saboda larabci ne. Sai ka ɗauko waɗannan arabiyoyin da kake da su, ka mai da su zuwa ga yaren da kake fassara, ko dai da Hausarka, ko da harshen Turanci, ko da harshen Faransanci, amma ka san yadda saƙon zai kai ga al'umma gaba ɗaya. Saboda shi fa Ƙur'ani ai ba na Laraba ba ne kawai, namu ne gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira, gaba ɗaya saƙon. Araftum? Dan haka ya'ani ba mu aiko manzanni ba, mu sake kuma magana illa shine me al-istisna ba'da nafi wa ma. To ba mu aiko da manzanni ba illa sai dan su kasance mubashirin, masu ba da bishara game da shiga aljanna ga waɗanda suka bi. Wa waw menene wannan? Wawul ataf. Wal atafu agu malaman arabi suna ce mai al atafu yufidu al mughayara, domin mubashirin da munzirin zamanto masu bishara kuma masu gargaɗi abu biyu ne. Idan ka ce sharifti shaya wal asira, na sha shayi da kuma ainihin al'asir mineral, abu biyu ne, amma sai ka kawo wawun da suke kira conjunction a nahawun Turanci, ya'ani atafi kenan. Ma'ana wannan wawun na ƙulla maka alaƙa ne tsakanin abu biyu, shayi daban, asir daban, amma sun yi tarayya cikin hukunci ɗaya, shine kwankwada ka shanye su. Me ya ƙulla alaƙa? Wannan wawun ɗin. Araftum? Saboda haka Allah ta'ala yake cewa manzannin nan masu bishara ne game da shiga aljanna. Allah ka samu ake wannan bishara ɗin. Wa munzirin, masu kuma gargaɗi game da shiga wuta ga waɗanda suka juya baya suka yi tumbe. Faman amana, ko ka ce faman amana, duk wanda ya yi imani, wa aslaha, imani so 811 Allah ya ambata Qur'ani. Imani, imani 8 11, imani da kuma wato abin da aka zazzakulo, amanu, yuminu, amin, 811, don ka san muhimmancin imani. Wanda ya imani wa aslaha, ya kuma gyara abin da ya san ya ɓaci na rayuwar shi. To shi kenan imani shine jigo. Ai to na yi imani Allah ya to amma abin da kake kai na kaucewa ba ka gyara ba. Ka gyara. Akhi, qad tala lubsuka fil fasadi wa bi'sa zadu zaduka lil ma'adi, inji mai zuwa ya ce dan uwana, dadewarka akan sabo yayi yawa, tir da irin wannan guzuri naka zuwa lahira, inji malam mai zuri. Yace akhi, qad tala lubsuka fil fasadi wa bi'sa zadu zaduka lil ma'adi. Ni haka malami na ya karanta da wannan karin waƙa din ko waƙe, cewa ya kai dan uwana, ka daɗe akan barna, guzurinka na zuwa lahira babu kyau. Saboda wanda ya imani wa aslaha, ya gyara, fala khawfun alaihim, haka ne kuwa? Babu tsoro gare su. Kuma ka duba la'anan ita ma korewa take, amma me ta kore? Ta kore na kira ne ko ma'arifa? Ɗaliban Arabiya ce, me ta kore? Na tambaye ku ne.
Ta kore nakira ne ko ta kore ma'arifa? Ya jama'a, me ta kore? Na'am, nakira ta kore. Nakira ta kore indefinite suke faɗa na turanci, indefinite article. Kuma ƙa'ida ita ce, idza basharatil lamun nakirata fannafi a. Duk lokacin da lamalu ta korewa ta rungumi nakira, to korewan korau ne. Ma'ana fala ayyu khawfin kenan. In nace la taliba fil fasli, ay la ayya talibin kenan. Saboda la annafiya basharatin nakira fannafiyu amun. Wanda ke da waɗannan halaye to fala khawf, babu wani tsoro gare su a gare su, wala hum yahzanun, ba za su kuma bakin ciki ba. Allah ka san ba tsoro gare mu, babu kuma bakin ciki. Wallazina kazzabu, ka karanta?
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Wallazina kazzabu bi ayatina, wanda suka kareta ayoyinmu, yamassuhumul azab, azaba za ta shafe su, za ta kama su, bima kanu, saboda abin da suka kasance, yafsukun, suke na fasikanci. Aya ta gaba.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
Qul, ka gaya musu, la aqulu lakum indi khaza'inullah, ni ban ce da ku ina da taskokin arzikin Ubangiji ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ni ban ce da ku na da taskan arziki ba. Wala alu, ni ban ce da kuma na san gaibi ba. Wanda suka ce annabi ya san gaibi sun yi ma tauhidi ta'addanci. Saboda Alfazazi ya ce basirun bi sirril ghaibi qabla kiyanihi lahu yuqrabu al marma tun hujubu. Alfazazi Allah ji kanshi, wahayi Allah ya mai, ya faɗi fahimci kuma ya kuskure. Duk wata magana ba ta manzo ba ku aje ta gefe. Ghaibi iri biyu ne, akwai gaibi mutlaqi, akwai gaibi annisbi. Gaya musu ni ban ce ina da taskar arziki, ban kuma ce na san gaibi. Wala aqulu lakum inni malakun, ni kuma ban ce da ku ni mala'ika ba ne. Ka gani fa? To menene kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka ce da su in attabi'u, ni ba abin da nake bi illa ma yuha ilai. Na'am, abin da ake min wahayi kawai nake bi. Allahu akbar. In anta illa nadhir wa ma ala rasul illa al balagh. An gane ko? Qul, ga ya musu, hal yastawi al a'ma wal basir, da makaho da mai gani ɗaya ne? Afala tatafakkaru, shin ba ku tunani ne? Aya ta gaba.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي، ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim. Wa anzir bihi, bihi da Qur'ani, to ka gargaɗi da Qur'ani, yi gargaɗi da Qur'ani. Wa dhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. To gargaɗi mutane da Qur'anin, su wane ne waɗanda yakhafuna suke jin tsoro an yuhsharu, za a tashe su wataran, ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu. Waɗannan suke amfana da wa'azi da faɗakarwa. Laysa lahum min dunihi wali, sun yadda ba su da mai jibintar lamari idan ba Allah ba, wala shafi' ko mai ceton su, la'allahum yattaqun, da fata sa ji tsoron Allah. Muna yi ƙarisa aya ɗaya cikon shafi kenan. To bismillah.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Na'am.
ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Barakallahu fiik. Wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Allah ya ce ya manzona sallallahu alaihi wasallam, kada ka kori a kul ka kori waɗanda suke roƙon Allah, suna roƙon Ubangiji safiya da maraicen nan fa, kada ka kore su daga majalisinka. Malamai sun ce dalilin saka wannan aya, kafiran Makka ne suka ce muna son mu zo wurinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma waɗannan sahabban naka talakawa irin mu mu zauna da su? Sai suka sa girman kai. Su suna ganin shigarsu da mukami shi ke sai maka kasuwa gun Allah. Ba nan yake ba. Annabi sallallahu alaihi saboda kwaɗayinsu musulunta har ya ce to Bilal, mutum huɗu suka ambata, da Bilal da Suhaib da Salman al-Farisi da kuma Khabbab ibn al-Arat. Waɗannan talakawa ne, talakawan talak, amma kullum suna tare da manzon Allah. To ai imanin Allah yake buƙata. Annabi yana tsammanin kamar Allah ce ina kar ka kore su, su ne nawa na dahir. Shi sa ko farkon da'awar musulunci za ga talakawa ne da matasa bayin Allah su ne. Ya ce an aiko ne fa khalafani shuyukh wa halafani shabab. Ka duba khalafa da ɗigo sun saba min, halafa suna tare da ni. Arabiya ce, bambancin ɗigo ne. Idan ka ce halafa ya zama abokin shi, amma ka ce khalafa ya saba mai. This is Allah sunna an raya gaba ɗaya. To shi ne annabi da ya yi kwaɗayi kuɗan kauce. La, kamar yadda haka ta faru game da makahon nan, Allah ce abasa wata walla an ja'ahu al'ama wa ma yudrik. An gane ko? To sai ya zamanto Salmanul Farisi suna mai gana ai ba balarabe ba ne, ƙabilanci ya shigo. Bilal baƙar fata ne ɗan Afirka, a ja shi ki yadda ka san mushen jaki a tsananin zafin rana irin na Makka. Su ce kafirce mu ƙyale ke ce wallahi inda za ku yi gunduwa gunduwa da ni falan akfura bi Muhammadin. Shi kuma Khabbab ibn al-Arat, akwai mace ana kiranta Ummu Anmar. La'alla sai dai mu sake koma kan wannan ayan gobe, na san lokacin riga ya wuce. Ummu Anmar al-Qurashiyya ita ce ta mallake shi a matsayin shi na bawa. Takan ce amanta bi Muhammadin, wato ka imani da shi ko ka bar addinin iyaye? Sai ta sa a ɗaure shi, ƙafar shi na reto. Wallahi malam, ta sa a kawo wuta rigi-rigi, harshen wutan na lasar fatar kafar shi, har suka ce kitsan kafar ka narke ma ya kashe wutan. Malam an ci kwakwa fa. Kai riko da musulunci wa ya taɓa ƙuntata maka misali? Amma da haka muna wasa, ka samu wasu ƙazamai wasu suna la'antar sahabai wanda suke wannan aiki, kai ka san ba addinin Annabi Muhammad ba. A hirɗinku da su, ai wallahi. Suhaibun Rumi kuma shi fa, shi Suhaibu shi ma talaka ne, asalinsa ɗan Makka ne, amma wani dalili yasa aka haife shi a Rom, har Arabiya shi ta ɗan samu gora-gora. Ai kamar Bahaushe ne ɗan Kano misali, a haife shi a ƙasar Igbo misali, dole Hausa ta samu tangarɗa in ba sa aka yi ba. Misali kawai nake ba. To shi Suhaibun Rumi ya zo ya fara kasuwanci, ya kuɗi a Makka, suka kwashe duk kuɗin shi, suka ce in kana son bar maka kuɗin ba zai yiwu ka yi arziki sannan ka tafi Madina gun Muhammad ba. Sai ce kuɗin kuke so duk ku kwashe ku bar in tafi da imani na. Kaji maza mutanen manzan. Waɗannan mutane huɗu, Salman al-Farisi, Khabbab bin al-Arat, Bilal, Suhaib ar-Rumi, a kansu wannan aya ta sauka. Allah ce kar ka kore su, ƙyale su, wanda suna roƙon Ubangiji bil menene? Bil ashi, safiya da maraice kullum suna roƙon Allah.
Yuriduna wajha, suna neman yardan Allah. Ma alayka min hisabin min shay'in, hisabin su ba akan ka yake ba. Wa min hisabika min shay, su ma naka hisabin ba akan su yake ba. Fatatrudahum, idan ka kore su gabarinka, fatakuna min adh-dhalimin. La ilaha illallah. To manzo Allah ba zai haka ba. Ku duba fa, dan ka san annabi Allah kan ce da shi yi kaza dan mu samu abun koyi. Kada wani ce ai shi ya kai wani matsayi, shi waliyi ne, yana tashi a fiffike a sama. Ka kai annabi daraja ne misali. Ga abin da Allah ya gaya mai na karantarwa saboda mu shiga taitayi. To da yake Allah ya samu dan samu mun fassara, to kila ba sai mun koma kanta ba in Allah ya kai rai gobe. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal mu'minin. Allahumma arhamna. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.